Magana da muke gaya maka cewa idan ka diba an yi zaɓe, maganar ba sayan ƙuri'a ya fito fili. Duk maganar da ka ga na yi maka abin da Turawa ke cewa reference. Na yi maka me reference da Hausa?
Ba da misali.
Na yi maka misali. Ka je ka shiga wurin ka buɗa, za ka gani ba magana ta bace. Magana ce wanda suka shiga suka ce sun anshi kuɗi, an sai ƙuri'a, an sai ƙuri'arsu ta kai kaza. Saboda haka ba mu yi da ka ba. Don haka shugaban ƙasar da aka zaɓa bisa ga bai da ko kwabo, kuma yana kallo a zo a sai ƙuri'a haka, kuma jami'an tsaron shi suna kallo a yi sai ƙuri'u, a zo a ce waɗannan mutane da suka sai ƙuri'a. Conservative estimate da aka yi shine ya yi running into hundreds of billions, wato wajen biliyan dubu sau dawa aka kashe a kan sayan ƙuri'a domin su shugabanci ƙasar nan. To shine muke ganin cewa yin wannan ba daidai ba ne ba, a bar su su ci gaba da su samu mulki. Ya domin in sun samu mulki, kowa ya san za su mai da kuɗinsu, kuma kowa ya san cewa wannan ƙasar za su ɗauke ta su kai ta wata turba wadda ta wuce ma wannan da muke ciki. To don haka muke kira a soke wannan zaɓen in za a bi doka, in za a bi ƙa'ida. Dokar ƙasa ta hana wannan. To gashi ƙuru-ƙuru ya fito an yi. PDP ta yi mun gani, APC ta yi mun gani. Waɗanda kake magana ko sun yi sauran da ban magana da su ba ni da hujja. Waɗannan ko ina da hujja da abin da na dogara gare shi, shi yasa na faɗa. Don haka kuma na ba ku hujjar nan a takarda. Idan kuka buɗe za ku gani, za ku ga me yasa na faɗa. To don haka kaga wannan amsa na baka ita, akwai ta. Su kuma waɗannan da kake cewa mun ce muka su jihohi da ne magana su, ko ainihin jihar Katsina kake, jiya an kashe, shekaran jiya an kashe, kullum kashe mutane ake da ɗaukar su a jihar Katsina, haka a jihar Zamfara, haka a Kaduna ba zaman lahiya. Duk jihohin nan da na gaya maka babu inda ba a ɗauka, ba a kashewa, ba a gurgunta mutane tattalin arzikinsu. An kama ka sai ka kai fansa, ka sai da gonarka, ka sai da gidanka, ka kai fansa, ba ka da wurin zama, ba ka da wurin noma, ba ka da sana'a yi, ba ka san inda za ka ba. To a nan menene jihohin nan suna kallo? To menene ya kamata a yi? Sai mu zauna mu zura ido? To idan su ba sa iyawa, to ita gwamnati ta turo ta sa doka ta ɓaci. Shi yasa doka ita daɗi gare ta. Don me aka yi dokar ta ɓacin? Ai dan irin wannan, su wanda suka yi dokar sun san irin wannan yanayi na zuwa. To idan ya zo, abin da ake so a kafa dokar ta ɓaci, a ba ƙwararru su riƙe jiha na wani lokaci. Idan sun daidaita al'amari sai su dawo da masu hukuncin, kamar yadda an taɓa yi a lokacin Obasanjo, ba sabon abu ba ne. Don me shi wannan ba zai mana ba? Don me zai sa ido ana kashe mana mutane? Wannan ba za ta yiwu ba. Wannan mun faɗi da babban murya, su yi wannan ya zama wajibi gare su, ko kuma ta kai mu inda ba za mu iya fitowa ba. Ai gaskiya ne. Ko kuma wanda ya halicce mu sai ya shigo. Idan mutum ya gaza abu bisa ga doka, ai wannan dai kundin tsarin mulki ya nuna in baka iyawa ko ka gaza, to ka sauka ka ba da wuri, ko kuma majalisar tarayya an ba a nan. Wannan dai kundin tsarin mulki wanda ya bashi dama ya zama shugaban ƙasa, shi ya bashi dama ajewa, shi kuma ya ba da daman majalisa ta tarayya idan bai aje ba ta ɗauka duba tsarin mulkin me ce ta yi, ta yi a kan shi.